Muƙaddashin Firaministan Thailand na shirin rusa majalisar dokokin ƙasar. Shugaba Xi na China ya karɓi baƙuncin takwarorinsa na Rasha da kuma Koriya ta Arewa a wajen faretin sojoji a Beijing. Isra'ila ta kai hari kusa da jami'an wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon. Muƙaddashin Firaministan Thailand Phumtham wato Wechayachai ya nemi ya rusa majalisar dokokin ƙasar bayan da babbar gamayyar jam'iyyar adawa ta zaɓi sabon firaministan ƙasar daga ɓangaren 'yan adawa. Hakan na nuna cewa akwai yiwuwar gudanar da sabon zaɓe a ƙasar ta Thailand zuwa nan da ƙarshen wannan shekarar, shekaru 2 kenan bayan wanda aka gudanar a watan Mayun shekarar 2023. Tun dai a ranar Juma'ar da ta gabata ne ƙasar ta faɗa cikin rikici na siyasa da ma rashin wani tsayayyen shugaba sakamakon tsige firaministan ƙasar Paetongtarn Shinawatra na kotun wato da kotun kundin tsarin mulkin ƙasar ta yi bisa karya wasu ƙa'idoji da ta ce ta yi. Kawo yanzu dai jam'iyyar ta na ci gaba da mulkar ƙasar na wucin gadi tare da fatan samun nasara a zaɓen kan babban jam'iyyar adawa ta People's Party da ma ɗan takaranta, wato wani ɗan kasuwa mai ra'ayin riƙau. Masu sharhi na cewa gudanar da sabon zaɓe a ƙasar shine mafita ga rikicin siyasa saboda da kamar wuya iya kafa ingantacciyar gwamnati. Shugabannin ƙasashen duniya da dama ne suka halarci faretin sojoji da ya gudana a Beijing, babban birnin China, domin bikin cika shekaru 80 da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu a nahiyar Asiya. Akalla shugabannin ƙasashe 26 ne da ke halartar taron, wato shugaba Xi Jinping ya karɓi bakuncin su a birnin. Daga cikin shugabannin da suka halarci taron hadda shugaba Vladimir Putin na wato Rasha da kuma takwaransa na Koriya ta Arewa Kim Jong-un. An yi amfani da faretin domin nuna bajintar sojoji na mai masaukin baƙi China tare da baje kolin jiragen yaƙi da jirage marasa matuƙa da kuma sauran nau'ikan kayan aikin soji. A cewar shugaba Xi, yayin da al'ummar China ke zaune cikin lumana, akwai buƙatar duniya ta yanke hukunci ta yi kuma zaɓi tsakanin yaƙi da kuma zaman lafiya. A gefe guda, shugabannin Rasha da ko kuma shugaban Rasha da takwaransa na Koriya ta Arewa sun fara gudanar da wata tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu a birnin Beijing bayan halartar faretin sojojin na bikin cika shekaru 80 tun bayan da Japan ta miƙa wuya a yaƙin duniya na biyu. A saƙon da fadar wato fadar Kremlin ta wallafa a shafinta na sada zumunta, yayi nuni da cewa shugaba Putin da Kim za su gana a cikin wata mota domin ƙulla yarjejeniyoyi. Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ta ce dakarun Isra'ila sun jefa gurneti guda huɗu a kusa da jami'an wanzar da zaman lafiya, wanda ke zama guda daga cikin munanan hare-hare da aka kai kan jami'anta tun bayan da aka cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a watan Nuwamba, wanda ya nemi kawo ƙarshen rikicin da aka kwashe fiye da shekara guda ana gwabzawa tsakanin Isra'ila da mayaƙan Lebanon ko kuma da mayaƙan Hezbollah nan Lebanon. A cikin sanarwar da rundunar ta fitar, ta ce Isra'ila ta kai hari ne a safiyar jiya ga jami'anta da suke aiki na kawar da shingayen da ke hana kaiwa ga matsugunan Majalisar Ɗinkin Duniya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Wani alkali a Amurka ya hana shugaba Donald Trump yin amfani da sojoji wajen yaƙi da masu aikata laifuka a California. Matakin hakan dai na zuwa ne bayan da Trump ya barazanar tura dakarun soji zuwa birane da dama a ƙasar, ciki har da Chicago. Alkalin wato Charles Breyer ya yi ikirarin cewa shugaba Trump ya karya dokar ƙasar da ta tanadar na hana sojoji yin aiki a matsayin 'yan sanda a cikin ƙasar, ya inda kuma ya tura sojoji zuwa birnin Los Angeles a watan Yunin wannan shekarar. Wato dokar ta iyakance tura sojoji domin aiwatar da ayyuka a cikin gida, sai dai kuma ana ganin akwai yiwuwar fadar White House ta ɗaukaka ƙara kan wannan hukunci, sai dai hukuncin kawai ya shafi sojojin da ke California ne kaɗai. Wani harin ƙunar baƙin wake a birnin Quetta na ƙasar Pakistan ya hallaka mutane 13 tare da jikata wasu 30 a jiya Talata. Jami'an ɗan sandan yankin Athar Rashid ya ce harin ya faru ne a wurin ajiye ababen hawa a daidai lokacin da ake gangami na taron tunawa da mutuwar wani jigo a ƙasar A wato Atalla Mengal. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin, sai dai kuma hukumomin ƙasar na ɗora alhakin harin kan 'yan ta'adda da ke samun goyon bayan Indiya, duk da cewa babu wata kwakwarar shaida da suka gabatar. To labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu, za a ji cewa ma'aikatar lafiya a ƙasar Ghana ta sanar da rage kaso 50 cikin 100 na kuɗaɗen shiga ga ɗaliban aikin jinya. Ita kuwa jihar Kaduna a tarayyar Najeriya ta karɓi bakuncin taron jihohin arewacin Najeriya 19 da nufin wato bunƙasa sana'o'in zane-zane, ciki har da na gargajiya. To amma mu fara da batun siyasa a jihar Kebbin Najeriya. A jihar Kebbi dai da ke arewacin Najeriya, yanayin siyasa da adawa ya fara ɗaukar ɗumi tsakanin jam'iyya mai mulki ta APC da sabuwar jam'iyyar adawa ta ADC tun gabanin a buga gangar siyasa. Shekaru 2 kenan gabanin shiga rumfunan zaɓe, an fara musayar yawu da zarge-zargen juna da ya haddasa fitina. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu daga Sokoto, Shehu Salmanu, ya aiko mana.
Dama can magoya bayan jam'iyyun guda biyu na yi wa juna kallon hadarin kaji. Ana cikin haka ne sai wasu ɓata gari suka farmaki jerin gwanon motocin tsohon ministan shari'a da ke zama jagoran adawa a jihar da muggan makamai, inda ADC ta ɗora zargin a kan magoya bayan jam'iyyar APC. Honorable Abu Sabo Birnin Kebbi jigo ne a jam'iyyar ta ADC.
Muna zuwa daidai jam'iyyar APC, kawai sai 'yan jam'iyyar APC suka hormuna da jefe-jefe, suka horhosa mana motoci. So wasu na aka son a yi unhwani da su domin a ba mu tsoro. Mu 'ya'yan jam'iyyar ADC, mu shirye muke mu ba da komi namu ga ganin cewa jam'iyyar ADC ta ci nasara a jihar Kebbi.
Jam'iyyar APC ta musanta wannan zargin, inda magoya bayan jam'iyyar suka ce ba za su lamunci yunkurin sauya tarihin zaman lafiya da aka san jihar ta Kebbin da shi. Honorable Yakubu Ahmed Bike shi ma jigo ne amma a jam'iyyar APC, kuma kwamishina ne a ma'aikatar yaɗa labarai.
A jihar Kebbi ba taɓa ganin irin wannan matsala ta siyasa ba sai wannan karon. Kuma babban da ya kawo wannan sai irin take da neman mulki ta kowane hanya da shugabannin ADC ke yi a nan jihar Kebbi.
To amma dai 'yan jam'iyyar ta ADC sun zargi magoya bayan ku da fara kai musu hari.
Wanda zai je ta'aziyya ta ɗaukar makamai.
Mahukunta a jihar ta Kebbin sun ce yunkuri na tsunduma a cikin harkokin kamfen riga malam masallaci ne. Malam Ahmad Idris shine ke magana da yawan gwamnan jihar.
Mai girma gwamna ya kira jami'an tsaro duka su, ya zauna da su, ya setting up committee. Ya hada committee members wanda za su zauna su yi bincike akan abu da ya faru. Komi ya zama normal yanzu, kowa yana harkan shi.
Masana kimiyyar siyasa irin su Ibrahim Baba Shatambaya sun ce 'yan siyasa a jihar na ƙoƙarin jefa talaka cikin rashin tabbas.
Shirye-shiryen da ake yi na zaɓuɓɓukan 2027 ya ɗauki wani sabon salo, inda muka fara ganin ana kai hare-hare ga mabiya jam'iyyu mabambanta. Shakka babu wani abu ne wanda zai kawo tarnaƙi ga ilahirin jama'a Kebbi da kuma tafiyar demokaradiyya a jihar. Mabiya jam'iyyun guda biyu dole ne a bi lalama, musamman ita gwamnati ko kuma jam'iyya mai ci.
A wata sanarwa da kwamishinan 'yan sanda na jihar ya saka wa hannu, ta buƙaci 'yan siyasa da su ja kunnen magoya bayan su wajen kaucewa ta da zaune tsaye da sunan siyasa. Shehu Salmanu, DW Hausa, daga birnin Kebbi a tarayyar Najeriya.
To har wa yau muna a tarayyar ta Najeriya, inda tawagar ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta ƙasar ta kai ziyara jihar Legas domin duba zargin cin zarafi da ake yi wa mabarata. Tuna ma dai ƙungiyar ta tattauna da bangarori da dama, ciki har da na gwamnatin jihar, domin ɗaukar matakan da suka wajaba. Daga Legas ga wakilinmu Mansur Bala Bello.
Bayan wannan ganawa ta musamman daga shugaban ƙungiyar Malam Yarima Abdullahi, na tuntuɓe shi kan sakamakon wannan tattaunawa da 'ya'yan ƙungiyar tasa.
Barin da mutanen mu suke ba abu ba ne mai kyau, mu ma mun yadda, amma kama mutanen mu da sunan suna bara ko da sunan ya magance bara bai zai yi aiki ba. Dole mutanen mu ko a kai su a musu a azabtar da su.
Ba zai taɓa zama maslaha a gudun wannan baran da mutanen mu suke yi ba. Maimakon haka, a koma a duba menene ya sa mutanen ma suke bara. Idan aka koma aka zauna da wayannan mutanen da suke bara, oke, mun ji kuna bara, menene matsalar ku yasa kuke bara? Na tabbatar za su ba da shawara cewa ga dalilin da yasa suke bara.
To sai dai a cewar shugaban, malamai da masu faɗa aji kan ƙalubalance su, musamman yawan sintiri akan manyan titunan ƙasar, da cewa sai an yi gyara.
Mutanen mu na arewa sun suka fi yawan bara, amma kuma sun gagara su fahimci cewa ba mu muka sa kanmu a yanayin da wanda suke bara ba. Misali, ni da nake magana ai ba bara nake yi ba, amma ba na kalubalantar wanda suke bara saboda ni na san cewa yanayi ne sa suke bara.
Malam Ɗahir Ɗan Adam shine kakakin ƙungiyar ta musamman a Lagos. Ya ce gwamnati ta fi mayar da hankali kan 'ya'yan jagora bisa wata manufa tasu ta musamman.
Ga ita gwamnatin jihar Legas, babban makasudin da ya dame ta a rubuce maganan yara da kuma masu lafiya. Amma kuma a aikace ana fyaɗen 'yan kaɗanya saboda abin ya zama kasuwanci, neman kuɗi ne. Su in sun fito 'yan gwamnati kuɗi suke karɓa. A yanzu iskan da ke kaɗawa ₦30,000 ne duk wani mutum ɗaya. In makahu aka kama, ba a maganan mai 'ya'ya biyu haka ko mai 'ya'ya da yawa masu lafiya. Ma iya cewa muna cikin hali mara kyau.
Shugaban ƙungiyar kuwa a jihar Lagos, Malam Shu'aibu Abdu, ya ce ko ɗan gidan kaso ya fi su jin daɗi.
Saboda gaskiyar magana, inda za a tambayi duk wani mai buƙata, babu wani ƙalubale wanda muka fuskanta kamar irin kama mu da ake yi da kuma a cin zarafi, wanda gaskiyar magana zan iya cewa hatta wanda yake zaune a kurkuku ma zai iya jin mu ma jin daɗi, don wanda ke zaune a kurkuku kaga ai an san an kama shi akan kuma an san lallai laifi ne ya kai shi, amma mu ana kama mu ne ba don komai ba saboda.
To madalla, rahoton Mansur Bala Bello kenan. Yanzu kuma sai jihar Kaduna, inda jihar ta karɓi bakuncin taron jihohin arewacin Najeriya 19 da nufin bunƙasa wato ƙasa da kuma sana'o'in zane-zane, ciki har da na gargajiya. An buɗe wannan taro ne a wani mataki na ƙara inganta ilimin zane-zanen da taswirar al'adu. Daga Kaduna, wakilinmu Ibrahima Yakubu na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata gamayyar ƙungiyoyin masu baiwar zane-zane ne dai da masu taswirar al'adun gargajiya daga jihohin ƙasar ne suka shirya taron da nufin dai bunƙasa sana'o'in gargajiya da raya tattalin arziki ta hanyar fasahar ƙirƙirar zane na zamani da kuma dai mayar da hankalin su kacokam kan fannonin zane-zane daban-daban domin samar wa matasa aikin dogaro da kai, a cewar ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya taron, Malami Shehu Abdullahi.
Mun yi ƙoƙarin mu haɗa irin wannan taro saboda mu gayyaci mutanen da za su zo su ga irin waɗannan yara wanda suke da baiwa, kuma muna ƙoƙari ne mu tabbatar da cewa su waɗannan yaran sun samu sanayya ko kuma abin da ake cewa recognition da turanci, saboda abubuwan da suke yi na baiwa da Allah ya ba su, su samu kuma mutanen da za su iya yabawa kuma su sayi wannan abubuwa din don ya zamanto musu shine hanya ta samun abin da za su sarrafa rayuwarsu da shi.
Wannan dai wata kafa ce da ke da nufin karfafawa da kuma haɗa kan masu ire-iren wannan baiwar, lamarin kuma da har wa yau ke zama ta hanyar horar da matasa wajen kama wannan sana'a, in ji Malami Shehu Abdullahi.
To ka san shi abin da ya shafi zane-zane ba kawai ya takaita ne daga wannan harufofin larabci da muke yi ba, wato Arabic calligraphy, har sauran fannoni na zane-zanen. Muke fatan a wannan yunkuri da muka yi ya zamanto mun samu ƙarfin gwiwa daga gwamnatoci da kuma kungiyoyi masu zaman kansu da za su shigo su ƙarfafa gwiwan wayannan matasa na arewacin Najeriya don ganin cewa sun dogara ga kansu, don kuma ganin cewa mun bunƙasa tattalin arzikinmu ta wannan hanya ta creative art.
Malama Khadija Sa'ad ita ce shugaban babban mace counseling center a Kaduna da ke bayyana cewa sun tattaro duk wani mai baiwa ne a wannan lokacin.
Abin da ake son cimma shine ana so a nemo duk wanda ke da wani baiwa, saboda Allah yana ba mutum baiwa ne don ya amfani da shi ya gina kan shi ya kuma taimaka ma al'umma. Sai muka ga ya dace waɗanda suke da wannan basira da baiwa na kirkira da zane-zane su zo su haɗu wuri ɗaya, yanda idan ana neman su za a iya ganin su a dunkule, yanda kowace ƙungiya na sana'a suke yi su ma su cimma abubuwan ci gaba a kungiyance.
Babu shakka dai ƙwararru a fannin zane da taswirar al'adun Gargajiya irin su Malam Lawal Suleiman Saulawa fitowa ne da ya ta kafafen watsa labarai yana bayyana cewa akwai buƙatar shigowar dukkanin masu ruwa da tsaki daga arewacin ƙasar domin dai zaburar da matasa rungumar zane-zane kamar sauran takwarorinsu na ƙasashen duniya, wanda hakan a cewarsa zai taimaka wajen bunƙasa fasaha da al'adun arewa, musamman ma dai a ɓangaren zane.
Zan ka je ƙauyuka mu za ga da an rurrushe, yayin gine-gine na zamani wanda ba ma jin daɗin shi, amma da zanen nan shine sa wani ya ce, "Kai, ai mana irin wannan zanen nan, ai mana irin gidan nan." Haka kuma al'adunmu kamar kayan gargajiyar mu da wasanni sauransu da wajen sarautar mu haka, kayan kaɗe-kaɗe da kayan sawa namu, duk wajen zane muna fitar zuwa nan.
Ya zuwa wannan lokacin da taron tallafawa masu fasahar zanen ya samu halarcin gidan tarihi na Ahmadu Bello Zaria da gidan adana kayayyakin tarihi na Najeriya tare da masana tattalin arziki da raya al'adun gargajiya. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. To madalla, yanzu kuma shirin zai nufi jamhuriyar Nijar, inda bayan dogon jiran tsammani daga 'yan jarida, shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya naɗa sabon shugaban hukumar sadarwa ta ƙasar. Tuni da 'yan jarida daga yankin Agadez suka fara tofa albarkacin bakinsu kan mahimman ƙalubalen da ke gaban sabon shugaban. Wakiliyar Mutala Amadu ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Naɗa sabon shugaban hukumar sadarwa ONC ya sanya 'yan jarida da masu gidajen rediyoyi mai da martani kan mahimman ƙalubale da ke gaban sabon shugaban. Abdulkarim Anise, ɗaya daga shugabannin kafafen yada labarai a Agadas, cewa ya yi.
Za a ce akwai ƙalubale tun da yanzu da da ba ɗaya ba ne. Yanzu soja ne ke iko, a da kuma farar fulla ce. Kenan akwai bambanci. Wanga shi exception ake ce mishi. Kenan akwai wani abubu ko doka ta ce su in ba su amince ba fa ba a yi shi. Kenan yanzu shi abin da Ibrahim zai yi, taka tsantsa, duka ya ma 'yan jarida taka tsantsa a ta yadda aiki yayin da ya kamata, a ga gaskiya, a tsaya bisa kan gaskiya, a bar hita kan hanya. Kin ga abin da ke gaban shi, amma fa sai ya haƙuri kuma da 'yan jarida, tunda kin san shi ɗan jarida ba ya gani ya yi shiru. Kenan sai Ibrahim Manzo ya sa dutse bisa zuciyar na ya danne ta, ko da yake mutum ne mai haƙuri kuma yana shiri da kowa, kuma ya san yadda zai da aiki.
Wannan labari na naɗin sabon shugaban hukumar sadarwa na ƙasa ONC da ya fito musamman ma daga arewacin Nijar a karan farko. Ɗaya daga cikin 'yan jarida na jihar Agadez, Mutari Abdullahi, cewa ya yi akwai babban aiki a gabansa, sai ya jajirce, duk da cewa su ma 'yan jarida za su kama mishi don sauke nauyin da aka ɗora masa.
Galibi kafafen yada labarai suna yada shirye-shirye ne a cikin harsuna daban-daban din, amma akwai harsunan gida da ake watsi da su. Muna buƙata a ce zuwan shi bisa kan wannan matsayin ya jibi wannan ɓangaren da irin basira, domin duk wani abu da za a yi a nan ƙasar mu ta Nijar, in sako ne, in wayar da kai ne, to mutukar ba a yi cikin harsuna na gida ba, to akwai cikas.
Ga dai ra'ayoyin wasu 'yan jarida game da naɗin na sabon shugaban hukumar sadarwa ONC da ma fatan su.
Kusan kowa ya san Ibrahim Manzo Diallo, ya san aikin shi, kuma hakika wannan naɗin da aka yi yayi daidai tunda an ɗauko wanda ya san aikin shi an sa wurin. Kuma muna fatan ya kawo canji kala-kala cikin wannan haraka ta jarida.
Bilma shi departement ne cikin region Agadez ne, ya kai kilometer 750 haka kan kaje Bilma. Gari ne muna buƙata sosai taimakawa bisa harkar journalism.
Na yi iya ƙoƙari na don jin ta bakin sabon shugaban hukumar sadarwa na ƙasa ONC Ibrahim Manzo Jallo, amma kasancewar yana cikin balaguro haƙata bata cimma ruwa ba. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Niger.
To yanzu kuma sai Ghana, inda ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta sanar da rage kaso 50 cikin 100 na kuɗaɗen shiga ga ɗalibai na masu aikin jinya da na horar da ma'aikatan lafiya, wanda zai fara aiki a zangon karatu na shekarar 2025 zuwa 2026. Wannan wani yunkuri ne na gwamnatin ƙasar wajen taimakawa domin samar da ingantaccen ilimi a sauƙaƙe. Daga Ghana, wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da rahoto a kai.
Constituents of mine in nursing and midwifery.
Nan dai lokacin tantance Dr. Clement Apaak kenan, mataimakin ministan ilimi a Ghana, akan alkawarin gwamnati na zartar da karatun jami'a kyauta, inda ake masa tambayar koshin ɗalibai a makarantun horas da kiwon lafiya za su ci moriyar.
Honorable Nominee, please answer the question.
My minister, the Minister for Education.
Yake cewa daman dai a rubuce yake cewa ministan ilimi ya riga ya bada wannan tabbacin na cewa duk ɗaliban shekarar farko a jami'a za su ci moriyar wannan kyautar, da hakan ke nufin hadda ɗalibai a makarantun horas da kiwon lafiya.
Colleges. I'm grateful.
Ɗalibai da dama gabanin wannan agajin daga gwamnati da ke burin aikin kiwon lafiya ba su ga cikarsa ba saboda kuɗin.